Barka da zuwa tashar tsakar gida. An kama Ummi Rahab ta bogi ta damfari wani ɗan Amerika. Nafisa Ishaq tana ganin ta kanta kan zagin Sheikh Daurawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke wata sananniyar jarumar wasan Hausan nan Ummi Rahab, amma ta bogi. Tun da fara dai wani mazaunin ƙasar Amurka ɗan asalin jihar Kano ne ya shigar da ƙarar ta rundunar 'yan sandan Kano ta hannun abokinsa kan cewa sun haɗu da matashiyar da take amfani da sunan Ummi Rahab a shafin sada zumunta na Facebook. A haka haka har soyayya ta ƙulla a tsakaninsu, wanda matashin ya ƙudiri aniyar angwancewa da jaruma Ummi Rahab. Bayan ɗaukar wasu lokuta yana kashe mata maƙudan kuɗaɗe, ya gano cewa ashe dai ba ita bace Ummi Rahab ta asali, kawai dai ta zo ne domin ta karɓe masa 'yan kuɗaɗe. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana wa jaridar Nagartacciya cewa daga lokacin da suka samu wannan ƙorafi suka shiga bincike har Allah ya ba su nasarar kamo matashiyar tun ba a je ko ina ba. Matashiyar da aka kama mai suna Nusaiba Yahaya, ya shekaru 18 da ke zaune a unguwar Hotoro, ta tabbatar da cewa hakika ta buɗe shafin Facebook da sunan Ummi Rahab, wanda hakan ya bata damar yaudarar wancan matashi mazaunin ƙasar Amurka tare da karɓe masa kuɗaɗe. Haka zalika SP Kiyawa ya tabbatar da cewa za su sanar da 'yan jarida halin da ake ciki da zarar sun kammala bincike a matakin farko, kafin gurfanar da matashi a gaban kuliya domin girba abin da ta shuka da hannunta. Ita kuwa Nafisa Ishaq, jarumar ta zagi Sheikh Ibrahim Daurawa, ta fara shiga tsaka mai wuya sakamakon ca da aka yi mata da raddi ta kowane gefe, ba ga mata ba, ga maza ba, ba ga ɗaliban ilimi ba, ba ga magarin mutane ba. Wanda wannan yawan martani da take samu yasa dole ta sake shafinta na TikTok. Kaso 99 na masu tsokaci kan wannan katobara da Nafisa da yi, ɓacin ran suke nunawa karan da Nafisan ta yi wa malamin. Sai ɗaiɗaiku da suke ganin ta yi daidai, ai malamai ma suna kuskure. Amma ko da suke kuskure, mu sani in malami ya yi kuskure ba jahili ba ne yake masa gyara, sai mai ilimi dan uwansa. Mutane da dama sun yi rubutu kan wannan jaruma wasu bidiyon inda ciki har da Datti Asalafi, Mufida Rashid, Cizo Germany da sauransu. Inda Taddi yake cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bai aibata farjin mata ba. Wata fitsararriyar 'yar Hausa fim ta ci mutuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a Kano akan wasu kalamai da ya ambata game da farjin mata. Har take cewa wai gurin da malam yake aibata ta nan uwarsa ta haife shi. Kuma wai ai a haka malaman suke bin mata. Abin da ya faru shine malam Daurawa wa'azi yayi mai ratsa zuciya akan ita wannan duniya da muke ta rudu a kanta. Duniyar da ba a bakin komai take ba, har zai sa ka rabu da Allah ka koma kana sabawa Allah saboda duniya ko wani abin jin daɗin duniya. Inda ya rubuta kalaman malamin gaba ɗaya da suka zo a cikin bidiyon. Kana ya ƙara da cewa Malam Aminu Daurawa bai muzanta mata ba, nasiha yayi mai gaba ɗaya musamman ga mazinata waɗanda suka mayar da zina tamkar abin ado, suna kaiwa kansu zuwa ga halaka saboda gaban mata. Kuma ita wannan ina da ta ci mutuncin malam da masu tunani irin nata. Gaban matan da ake bayani ya sha bamban da irin nasu gaban na 'yan duniya wanda ba shi da maraba da get free, wanda ba komai a cikinsa sai miyagun infection. Kuma yadda gaban ku ATM machine, mutane suna sabawa Allah saboda shi. In ba karuwai ba, ban ga wanda za su yi maganar malam mugun fahimta ba. Dole a nasiha da sigar da ta dace, ko da ran kowa zai ɓaci. Dole a ji hankalin musulmi su ƙaurace wa karuwai, don haka duk wata karuwa ta daina karuwanci, ta daina raba gabanta, ta je ta yi aure. Faɗakarwa da nasiha ba za a fasa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ita kuma Mufida Rashid hotunan ta wallafa gami da kira ga masu shirye shirin Izzar So su ɗauki mataki a kanta, inda su suka kawo ta masana'antar suka haska ta duniya ta santa, inda ta rubuta: Wannan ita ce ballagazar jarumar YouTube wacce tauraruwa ce cikin shirin Izzar So, wacce take fito na fito da Malam Ibrahim Daurawa. Muna kira ga masu alhakin fim ɗin Izzar So da su gaggauta ɗaukan mataki akan ta kafin ma wani ya ɗau mataki. Domin kuwa su ne suka ɗauko ta suka tallata ta idon duniya kuma duniya ta santa, domin kuwa ɗan kuka shi ke jawo uwarsa zagi. Ko da yin wannan kira, Darakta Nura Mustapha Waye, daraktan shirin Izzar So, ya yi wani rubutu wanda Lawan Ahmad da Alnu su ma suka sake wallafa rubutun da ke cewa duk wanda ya san martabar addini ba zai zagi malaman addini ba, saboda su malamai su ne suke koya mana bin Allah da manzansa. Inda ƙasa ya ƙara da rubuta, Allah ka ɗora mu akan daidai saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu alaikum mutanen Kano. Wannan saƙo ne zuwa ga mutanen Kano. Mutanen Kano an san su da san manzon Allah da kuma san Alkur'ani mai girma da kuma kiyaye dokokin Allah. Wannan ita ce wadda ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa. So yanzu haka ya bada umarnin a nemo ta kuma a kamo ta. Kuma sannan wannan yarinya da kuke ganin ta, rashin kunya ta ya kai har rashin kunya. A ce kina cikin garin Kano, jihar Kano an san Jiha ce ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta masoya sahabban manzon Allah. Wannan yarinya a cikin jihar Kano ce, ta fito ta kalu ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa saboda ya faɗi wani kalamai akan mata. Idan kin san cewa magana da malam ya faɗa kina yin irin abin ko ku wajen yana irin wari ko ma mai dawo masa dawo maki yake sani, ki gyarawa zaki, ba wai ki fito kina zagin mahaifiyarsa ba. So ba mu ji daɗin wannan abin da kike ba, ko mutane suna Allah wadai da ke. Ya kamata 'yan Hisba, shugaban Hisba, a nemi wannan yarinya a hukunta ta, yawwa, saboda abin da take yayi yawa, ki zagi malami din yayi.
Salamu alaikum jama'a, kun san menene? Bari in samu ku wani bidiyo na wata yarinya, wata jahila da bata san me take ba, abin da take faɗa, bari ku ji.
Kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji, za ta ji daɗi?
Ke idan baki da mutunci, har malam ne ki ɗauki wannan magana ki ringa faɗa? To ni tun dama ban ji ainihin bidiyon har ƙarshe ba, na zo na miki bidiyo na wasa. Ki har rashin kunyan ki ta ga ki fito ki gaya ma malam irin wannan maganan. To na rantse da girman Allah, inda a Jos kike ko yau, idan ba sai mun ɗaga miki hankali mun hana ki bacci da kowa na gidan.
Wallahi tallahi yau da ke yar Jos ko idan ba sai mun je gidanku mun ci durin uwarki ba. Da muna daga miki ba ma zagi a social media, amma duk wanda ya taba mana malamai dan durin uwarsa ya taba mani, to za mu ci durin uwarki. Da a Jos kike, ke yan Kano ma da suka barki kike zauna lafiya yanzu, wallahi tallahi ni ina ganin laifin su. Baran zage su ba saboda yan uwa musulmai ne, amma ke dai kan duk ran da kika zo Jos muka ganki ido bi ido na idan ki, sai na ci gindin uwarki.
Wato ku karuwancin kuma har ya fi ƙarfin irin dan kuna karuwanci ana barin ku. Dan uwarki, ki je ki ji wa'azin, ki ji abin da malam ya faɗa. Inda kin ji abin da ya faɗa tun farko, wallahi da kin san ke ba yar iska bace, ba kya karuwanci, da bara ki zo kina wannan maganan ba. Saboda maganan da yake akan mata ne masu iskanci, masu bariki a gari, wanda suka ɗauki wannan gurin shine gurin sana'a, saboda su yake magana. Banza mara kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ba sai na tsaya na ƙarasa wani dogon magana ko na ba, kun ji abin da ita ta faɗa da bakinta. Gaskiya baki ma kanki adalci ba, baki ma malam adalci ba. Na farko, wannan malamin a duniya ba ƙaramin malami bane, babban malami ne. Kuma wannan wa'azin da ya yi, na ji wa'azin, na kalla. Amma ke da yake baki da hankali, kin zo kin hau social media kin yanke daidai wajen da ya yi magana. To tsaya, abin ma dai faɗa ƙarya ne, ba da gaske ba, hakan ba ne. A nan ake yin fitsari, kashi, jinin haila, aihuwa, babu abin da ba ana ake ba. Ba ƙazantan ba ne duk abin da na lissafo miki wani abubuwan, duk ba abubuwa ƙazanta ba ne suke fitowa ta wajen. Dan ya faɗa haka shine zaki fito kina wani wannan saboda tsabagen baki da ilimi.
To bari ka ji mai abin haushin. To bari ka ji mai abin haushin, da ta tsaya ma ta ji wa'azin tun daga farko har ƙarshe, ta ji dalilin da yasa ake faɗan wannan maganan, ba za ta zo ta ringa jahilcin nan ba.
Yayi
Amfanin ku zo ku zauna amma wallahi ban san me da Allah ka ba Allah kai inna
Da ba din ba kyau tsine ma mutum ba da jefa mutum bakin gaba zuwa wuta. Da mun tura ki.
Dan girman Allah ki koma makaranta.
Amma Allah ya shirye.
Ki koma makaranta.
To kina ina, karaman mara kunya mai zagin malamai? Duba saman kaina, gashi na an sa miki kyautan miliyan 1 idan kika karanta izifi ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma tun daga Sabbi zuwa Nasi. So idan kun ga wannan saƙon, ku tura mata, na san ma za
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi magana akan wannan tantiriyar Mandiya. Wallahi shi yasa ko na rantse da Allah, don waɗanda ba sa addinin mu don sun zage mu kar mu rinka jin haushi, ko sun ci mutuncin addinin mu, ko sun ci mutuncin wanda ya danganci Ubangiji ya ce a daraja, wallahi ba za mu ji haushi ba. Amma ke duk yanda aka yi, ke duk yanda aka yi, wallahi wallahi baki ba iyayenki daraja ba ma. Tunda an ce ai bin na gaba bin Allah. Duk yadda aka yi baki ba uwarki da ubanki daraja ba ma, tunda har baki ba malamai daraja ba, to wallahi baki ba uwarki da ubanki daraja ba ma. Ai an ce bin na gaba bin Allah. To ke dai baki bi na gaba ba. Kuma ba kya bin na gaba, ke ba kya bin na gaba. Haka ke ki ji tsoron Allah. Wai hada wannan malaman ƙarshen zamani, ke kuma 'yar iskar ƙarshen zamani, ke kuma 'yar iskar ƙarshen zamani. Duk da an ce abin da babu ruwanka daɗin ji da gani gare shi, to amma mu wannan da ruwan mutum da malamai kika taɓo, kuma an ce malamai magada annabawa. Mu duk abin da suke faɗa muna amfani da shi, kuma duk faɗakarwar da suke muna amfani da shi. Ke in ba kya amfanuwa da shi, mu muna amfana.
Ai ko bai miki amfani ba, ba za ki fito ki faɗi wannan maganar ba. Ko duk abin da suka faɗa bai miki amfani a kwakwalwarki ba, wallahi bai kamata ki fito ki rinka faɗar wai cewa malaman ƙarshen zamani. Ke kuma 'yar iska, shegiyar ƙarshen zamani da baki san darajar na gaba da ke ba. To don ubanki, an ce na gaba bin na gaba bin Allah. Mu in dai muna TikTok, in dai muna TikTok, iri iran ku wallahi ba za mu bar ku kuna wannan rashin mutuncin ba. Yanda kuka fito kuka yi rashin mutunci, haka za mu fito mu zage ku, kuma ku ji babu daɗi. Mu fito mu gaya muku babu daɗi yanda za ku ji babu daɗi. Don haka ki shiga hankalinki. Haka kwanaki can kika zage dasa tsaf, sai da kika gama zage ta tukunna wai kika bata haƙuri. To wallahi ki shiga hankalinki. Dama ku tafi can, dama ƙungiyar ku ɗaya, masana'antar ku ɗaya. To amma malamai, ki shiga hankalinki. Wallahi baki isa ki taɓa malamai mu ƙyale ki ba. Wallahi tallahi TikTok sai ya zame miki abin kallo. Na rantse da Allah. Mu ci ubanki kuma mu zauna lafiya. Don in gaya miki, mu ba za mu yadda da wannan wulaƙancin ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hanya za mu gama da duniya lafiya kuwa? Malamai magada annabawa, baiwar Allah? Bur Allah, malamai magada annabawa? Eh? Darajan fa malamai fa muke ci fa a duniyan nan fa. Inda ba din addu'o'in da suke yi da abubuwan da suke yi ba, kina tunanin da wannan masifa da bala'in da suke faruwa a duniyan nan, a Najeriya nan, musamman ma in kawo miki misali da ƙasar ki Najeriya, ki kina ganin daidai ne? Zaki zauna kina zagin malamai, kina cewa abin da suke ya fara isanki malaman? To ko bature cewa yayi, "Do what I said but don't do what I do," in baki je makaranta ba. Amma malamai, inda ba duk baki islamiya ba ne lokacin kina karama? Baki islamiya ba ne lokacin kina karama? Zaki zauna kina zagin malamai? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai TikTok ɗin nan ina zai kai ku ne? TikTok ɗin nan ina zai kai mu? Wani irin hallaka ne ya zo mana? TikTok ɗin nan fa ya zama masifa da bala'i. Malaman kike magana san ranki, ba full confidence ɗinki kike magana, babu shakku, babu komai. In malami ya ce kaza, ya ce kaza, in kin ga ya miki zafi, ba za ki bar wa zuciyanki ba, sai kin fito social media kin ce malamai kaza kaza, abin da suke ya fara isanki malaman. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shawara zan baki, wallahi ki tuba ma Allah, ki tuba ma Allah, don duk wanda ya koyar da kai daidai da aya ɗaya, wallahi ya fi iyayenka. Na rantse miki da Allah, in baki karatu ba ki je ki tambaya. Wallahi duk wanda ya koyar da kai aya ɗaya ya fi iyayenka, har ga Allah wallahi. Amma kwata-kwata wannan abun da kike bai dace ba, bai dace ba. Ga mu nan ina ga duniyan yau ana cikin wannan bala'in, gobe za a fita a cikin wannan bala'in. Sabida Allah, dan Allah, dan Annabi, dan ya Rasulullahi, dan Allah ki dinga tsayawa kawai a wanda a mutanen da suke miki bad comment, kina maida musu da martani. Amma malamai ba abun wasa ba ne ba. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki gyara. Kin gani, ban san ki ba, ke baki san ni ba, amma ina shiga TikTok na ga video ɗinki, ina ta scrolling. Wallahi wallahi, kowa da kika gan shi nan, kowa da kika gan shi a duniyan nan, zan iya ce miki kawai da rawan malamai yake taka, saboda da ba a koyar da mu ba wani abun ma da mun shagala ya fi haka. Amma ana tuna Allah. Amma ki ce wai malamai abin da suke yi ba daidai ba? Eh, dan sun yi magana, ai ba ƙarya suka yi ba, ta nan suka fito ai, kuma ba su ce bai ce ba cewa yayi.